Yawwa, sai kuma sirrin ƙulhuwallahu na uku, shi kuma yanda ake yin sa, ana samun kyandir ne guda ɗaya, insha Allahu fari in alkhairin ne, in kuma na sheri ne a samu baƙi, in kuma na fatahi ne a samu kore, idan kuma na ƙahariya ne a samu jan kyandir. Sai ka zauna a gabar ka kunna shi, ka karanta ƙulhuwallahu daga farko har ƙarshe ƙafa 1000 da guda biyu, sai ka rufe idonka, ka faɗi buƙatanka, sai ka hura kyandir ɗin ya mutu. To haka gobe ma za ka yi, jibi ka yi, gata ka yi, kwana 4 dai. Bi'iznillahi ta'ala buƙatan zai biya kowane iri. Wannan sirri mujarrabi ne insha Allahu. Sai kuma sirri na gaba, shi ma na ƙulhuwa ne. Su ma kyandura in na alkhairi ne, za a samu wannan kyandir. Kyandir na wato fari, in na fatahin ne kore, in na baƙin aiki ne na mugunta shine baƙin kyandir, in kuma na ƙahariya ne jan kyandir. To kowane kyandir in ma aikin alkhairin za ka yi, to za ka samu kyandura huɗu ne. Kowane kyandir guda huɗun nan za ka karta masa aya ɗaya na ƙulhuwallahu. Misali, za ka ɗau kyandir na farko, ka rubuta masa wato ƙulhuwallahu, ƙulhuwallahu ahad, shi kenan. Na biyu kuma ka rubuta Allahu samad. Na uku lam yalid wa lam yulad. Na huɗu wa lam yakul lahu kufuwan ahad. To haka za ka yi. To sai ka zo ka zauna, da daddare ake aikin. Ka ɗau kyandir na farko, ka karanta ƙulhuwallahu. Bayan gabatar da miftahul amali za a karanta ƙulhuwallahu ahad daga farko har ƙarshe, ƙafa 1000 da guda biyu. Sai ka rufe ido ka roƙi buƙatanka ka buɗe, amma ba za ka kashe kyandir ɗin ba. Ko bai mutu ba, ko bai mutu ba za ka ainihin bar shi ya cinye har ya cinye gaba ɗaya. Washe gari ma ka ɗauko na biyu, ka karanta ƙulhuwallahu, wato na aya na biyu da ka karta a jikin kyandir na biyun, sai ka ɗauko wannan kyandir ka kunna, ka karanta masa wannan ƙulhuwallahu zuwa ƙarshe, ƙafa 1000 da guda biyu, ka rufe ido ka roƙi buƙatanka. Shi ma in bai gama cinyewa ba ka bar shi ya cinye. To haka za ka yi har kwana 4, bi'iznillahi ta'ala buƙatan zai biya shi ma take. Kuma 'yan uwa, kyandir ɗin akwai kyandir fa na aikin asarar. Don akwai a shagunan mu ma muna saidawa. Duka kala huɗun akwai su. Akwai kyandira na aikin asarar, ba wai irin kyandira da ake kunnawa kowane iri da aka sani ba, ba irinsa ba. Akwai asali da aka yi sa na aiki ne na asarar na almajirai, akwai sa. To sai kuma sirrin ƙulhuwallahu na gaba, shi kuma idan buƙatan alkhairin ne a samu farin kyandir, in buƙatan sheri ne a samu baƙin kyandir, idan na fatahi ne a samu koren kyandir, idan na mugunta ne ko kuma na soyayya to sai a samu jan kyandir. Sai a rubuta ƙulhuwallahu ahad a ɗaya ɓarin, a ɗaya ɓarin Allahu samad, a ɗaya ɓarin lam yalid wa lam yulad, a ɗaya ɓarin wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Amma kowane ƙarshen aya za a rubuta sunan mutumin ko sunan matan da ake so a juyo da hankalinta ko budurwan duka. To sai a kunna kyandir ɗin. Sannan idan ma na alkhairin ne, a kowane ƙarshen ayan za ka rubuta sunan buƙatan.
Idan na sheri ne, a kowane ƙarshen ayan shi ma za ka rubuta sunan buƙata. Haka in na fatahin ne, za ka rubuta sunan ko Fattahu ko dai ka sa adadin amwalin nas. To haka za ka yi sa, sai ka kunna sa shi kaɗai. Ka kunna kendir ɗin. Bayan ka gabatar da Miftahul Amalin, ka karanta kul huwallahu ƙafa 1000 da guda biyu, ka roƙi buƙatanka. Ko da kendir ɗin bai gama cinyewa ba, sai ka kashe, sai ka bar shi dai ya da kanshi har ya cinye. Kuma kendura huɗu ake nema. Don aikin kwana 4 za a yi, biiznillahi ta'ala buƙatan zai biya kowane iri. Sai kuma sirrin ƙul huwallahu na gaba, shi kuma ana samun kendir irin wannan dai na asrar ɗin, da wani gari ana ce masa safira, duka ana samun sa a wajen. Ana rubuta, ana karanta ƙul huwallahu daga farko har ƙarshe, ƙafa ɗaya a jikin kendira huɗu. Sai a ainihin wato ajiye sa a gaba, duka za a kunna su kuma. Duka za a kunna kenduran, amma idan ka rubuta jikin kendura huɗun kuma kamar yadda aka sani, in na alkhairi ne fari, in na sheri ne baƙi, in na ƙahariya ne ja, in na fatahi ne kore. To idan aka same su, in buƙatan alkhairin ne, bayan an rubuta ƙul huwallahu ƙafa ɗaɗɗaya jikin kendiran, to za a kuma ajiye su ne a kusurwa huɗu, wato a gabar da yamma, kudu da arewa. Za a ajiye su a masharik da kuma magarib da yamini da kuma shimal. Haka za a ajiye su, sai ka zauna a ɓangaren gabar. Fuskanka ya fuskanci alƙibla. Sai ka kunna kendir ɗin, ka gabatar da Miftahul Amali, ka fara karatun ƙul huwallahu, sai ka yi ƙafa 1000 da guda biyu. Ka rufe ido ka roƙi Allah buƙatanka, sai ka bar shi ko bai cinye ba ya ci gaba har ya cinye, sai ka juyo fuskanka ya kalli yamma. Ka kunna kendir ɗin na yamman kenan, ka roƙi buƙatanka. Na'am, ka karanta ƙul huwallahu da ƙafa 1000 da guda biyu, sai ka rufe ido ka faɗi buƙatanka, shi ma ka bar shi bai cinye ba ya ci gaba da ci. Sai ka juya ɓangaren kudu, shi ma ka kunna kendir ɗin, ka ainihin karanta ƙul huwallahu ƙafa 1000 da guda biyu, ka rufe ido ka faɗi buƙatanka. Sannan sai ka juya ɓangaren arewa, ka kunna kendir ɗin, ka roƙi, ka karanta ƙul huwallahu ƙafa 1000 da guda biyu, ka rufe ido ka roƙi buƙatanka. Kai zai zama na kana tsakiya kenan. To wallahi summa tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, in dai mutum yayi wannan, zai ga biyan buƙata take insha Allah. Sirri ne kun fa yakunu na yankan shakku. Kuma kada a ainihin yi wasa da shi. Kamar yadda na faɗa, kyanduran fa na ayyukan asrar su ake nema, ba wai irin wanda ake sayarwa a tebura wanda ake kunnawa don a samu haske a waje ba, irin su ba. Sannan wannan sirri na ƙul huwallahu da na bayar na ƙarshen, shi idan aka rubuta ana samun garin safira a shafe kyanduran ɗin da shi bayan an rubuta. Kuma kowane kyandir za a rubuta ƙul huwallahu ne ƙafa ɗaɗɗaya a jiki daga farko har ƙarshe. Masha Allahu. Sai kuma akwai wani sirrin ƙul huwallahun shi ma, in buƙatan alkhairi ne ana samun kyandir fari. In buƙatan na sheri ne a samu kyandir baƙi guda huɗu. In na alkhairi ne fari guda huɗu. In kuma na neman fatahi ne da buɗi, sai a nemi koren kyandir guda huɗu. Idan kuma na tursasa mutum ne, ko na sa mutum, ko na ƙahariya dai kawai, Ana samun jan kyandir guda huɗu. To, yanda ake yin aikin bayan gabatar da Miftahul Amali, za ka zauna ana karanta ƙul huwallahu ne ƙafa 1000, ana karanta ƙul huwallahu ƙafa 1000 da guda biyu. Kana mai fuskantar alƙibla kuma afuwan, idan na alkhairi ne fararen riga za ka sa, idan na sheri ne baƙaƙe, in na ƙahariya ne jan riga, in na neman buɗi ne da fatahi koren riga. To bayan gabatar da Miftahul Amali, za ka zauna a ɓangaren gabar ka karanta ƙul huwallahu ƙafa 1000 da guda biyu, amma za ka kunna kyandir yana gabanka. Sai ka karanta ƙul huwallahu zuwa ƙarshe, ƙafa 1000 da guda biyu, sai ka hura kyandir ɗin, ma'ana ka kashe kyandir, sai ka rufe idonka, ka roƙi buƙata. Ko kuma kafin ka kashe kyandir ɗin, afuwa, za ka rufe idonka ka ambaci buƙatanka, sai ka hure kyandir ɗin, sai ka buɗe idonka, sai kuma ka ɗau kyandir ɗin na biyu ka kunna shi a ɓangaren yamma, kana mai fuskantar alƙibla. Nan ma ka karanta ƙul huwallahu ƙafa 1000 da guda biyu, sai ka rufe idonka ka ambaci buƙatanka, sai ka hure shi ya mutu. Sai kuma ka koma ɓangaren kudu ka kunna kyandir fari ɗin kenan a wurin, sai ka karanta ƙul huwallahu ƙafa 1000 da guda biyu, ka rufe idonka ka ambaci buƙatanka, sai ka hure shi ya mutu. Sai ka koma ɓangaren arewa ka kunna kyandir ɗin, ka karanta ƙul huwallahu ƙafa 1000 da guda biyu, sai ka ambaci buƙatanka, sannan ka ainihin wato hure kyandir ɗin. In ka ambaci buƙatanka sai ka hure kyandir ɗin ya mutu biiznillahi ta'ala. To in dai ka yi haka, to insha Allahu buƙatan zai biya washe gari, take ne shi ma. Eh, wataƙila a daren ma zai biya, washe garin ne kai za ka tabbatar ya biya. Haka in ma na fatahin ne, to kawai korayen kyandir ɗin za a saka, a cire fararen in na fatahi. In kuma na sheri ne, baƙin kyandir ɗin ne za a yi amfani da shi, amma duk aikin iri ɗaya ne. In kuma na ƙahariya ne, na sa mutum ya ma wani abu, to shi jajayen kyandir ɗin kawai za a saka. Insha Allahu ta'ala, to yana yi sosai, kada a yi wasa da shi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على عين ذاتك التي تفرع منه الجميع وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. To ga na wannan sirrin da jiya na turo ban yi bayani ba. Sirri ne babba insha Allah wajen biyan buƙata cikin gaggawa. Sirri ne na kun fa yakunu akan kowane irin buƙata ya taso, to ai wannan. Insha Allahu ta'ala za a samu biyan buƙata. Yanda ake yin sa, bayan an yi alwala, an tsaftace jiki da tsarki, an yi alwala, an yi Miftahul Amali, za a karanta ƙul huwallahu ahad, ƙul huwallahu ahad 1111. Sai wannan fahabli min ladunka waliya, fahabli min ladunka waliya.
Shi ma 1111. Sai kuma ya Sayyidina Jibrilu alaihi salam 1111. Kana fuskantan, kana ɓangaren gabar kenan, za ka yi wannan insha Allah. Sai kuma ka dawo gefen yamma, amma kana fuskantan gabar ɗin alƙibla, amma ka dawo gefen yamma ka zauna, sai ka karanta Allahu Samadu, Allahu Samadu 1111. Sai kuma ka karanta Fasmi'u lima yuhi ilaika kafa 1111. Sai ka karanta ya Sayyidina Mika'ilu alaihi salam kafa 1111. Sannan kuma sai ka dawo wato ɓangaren shimali, kudu kenan ko? Sai ka dawo ɓangaren kudu ka zauna, amma dai kana fuskantar alƙibla. Sai ka karanta lam yalid wa lam yulad 1111. Sai ka karanta masha Allahu la quwwata illa billahi. Eh, masha Allahu la quwwata illa billahi kafa 1111. Sai kuma karanta ya Sayyidina Israfilu alaihi salam 1111. Eh, kana ɓangaren kudun kenan. Sai kuma ka dawo ɓangaren arewa ka zauna kana mai fuskantar alƙibla. Sai ka karanta wato walan yakul lahu kufuwan ahad, walan yakul lahu kufuwan ahad 1111. Sai kuma karanta ma indakum yanqadu wa ma indallahi baqi 1111. Sai kuma ka karanta ya Sayyidina Azra'ilu 1111. To wannan sirri ne, fa'ida na kun fayakunu, buƙata zai biya take insha Allahu ta'ala. Sirrin kada a yi wasa da shi, yana yi sosai wallahi. Lalle kuwa insha Allah.